Masu sauraro, dan Allah dan annabi, magana da zamu a yanzu, kawai ka ɗauka cewa idan kai ne ya za ka yi? So yanzu dai ku da kuke gani nan dai, kuna gani dai jirgin helicopter ne. Kuma helicopter, duk wanda ka ga helicopter ya ɗauki kaya ya kai mishi har inda yake, kun san da cewa ba ƙaramin mutum bane, yana da muhimmanci. Shin 'yan Fulani masu garkuwa da mutane, shin ya aka yi har helicopter zai ɗauko kaya tun daga wata ƙasa ya kawo musu? Kuma sannan saboda mu an raina mana hankali, saboda an maida mu gidahumai, an maida mu dabbobi wanda ba mu san me muke ba. Har gobe manya-manya, wasu manya-manyan 'yan siyasa mu suna ɗaukan mu ba mu san me muke ba. Kuma me laifin mu ne? Ba laifin kowa ba. Ku duba da helicopter ne fa ya taso tun daga wata uwa duniya ya kawo 'yan ta'adda makamai. Kuma idan kai magana sai a ce kaza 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 kaza. Yanzu su shugabannin namu, idan kai magana sai su ce ma ai kaza kaza, ba san da haka ba. Na farko misali, dan Allah dan Annabi, duk wanda zai ike da damar da zai ɗauko helicopter ya kawo inda yake, ma'ana ya kira helicopter tun daga wata uwa duniya ya kawo maka kaya inda yake, kun san ba ƙaramin mutum bane. Kun riga kun san da haka. To amma me, idan kai magana ya 'yan siyasa sai su ce ma kaza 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 kaza, ai su bisa hakan ya faru ba. Kenan helicopter, duk yawon da helicopter yake kenan a duniya, ba san inda yake zuwa ba kenan, ba a bibiyarsa. Idan kai magana ya ce kaza kaza, ai su bai sani ba. Nan dai ku duba dai, kawo musu makamai akai har cikin dokar daji. Kuna gani dai jeji ne, ba gida gaba ba gida baya. Nan ku duba hawa sunkuya suke. Ku duba, helicopter ne fa ya kawo musu makamai. Idan kai magana sai a ce kaza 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 kaza. Na rantse da Allah, na rantse da wanda raina yake hannunsa, Allah kenan, wallahi dukkanin abin da yake faruwa a cikin arewacin Najeriya, musamman ma ɓangaren ta'addanci da garkuwa da mutane, wallahi tallahi a cikin kaso 10, wallahi tallahi kaso 8 akwai sa hannun shugabanninmu, akwai sa hannun wasu daga cikin shugabanninmu. In na ce ga baki ɗaya na yi ƙarya, amma dai akwai sa hannun wasu daga cikin shugabanninmu. Ina da hujjoji da dalilai. Na farko, kar ku manta da cewa da makami da bullet, alburushi kenan guda ɗaya, idan za a shigo da shi daga ƙasar waje sai an sa hannu kenan, sai da aka sa hannu sannan aka kawo musu. Bindiga idan za a shigo da ita sai an sa hannu. Ya aka yi aka shigo da ita? Na farko dai, Fulanin nan da suke cikin dokar daji, sanin kanku ne, ba su da ilimin addini, ba su da ilimin boko. Ilimin addinin su bai kai ga cewa za su yi magana da Larabci ba, sannan mai ilimin boko shi ma bai kai magana da za cewa za su yi magana da Turanci ba. Ya aka yi suke samun makamai? Na farko dai, kowa ya san da cewa makamai ba a gida Najeriya ake kerawa ba, a ƙasar waje ake kerawa, a ƙasar Turawa. To amma ya aka yi suke samu? Shin da wanne yare suke magana? Sannan kuma idan ma suna jin Turancin, ya aka yi har ake shigo musu da su? Magana ce a buɗe, magana ce a bayyane. Mu kuma mai mu talakawa akwai abin da muke na rashin hankali. Mu kenan, mu talakawa akwai abin da muke na rashin hankali wanda har gobe wannan abin shi ne ke mugun cutar mu. Kuma in dai za mu ci gaba da wannan abin, ba za mu taɓa ganin daidai ba a rayuwarmu, ba za mu taɓa ganin daidai ba. Ga dalili, ga abin da muke yi. Ɗan siyasa ne zai ɗauki shekara 4 yana gana mana azaba. Kai, mu ma cire wannan nuku-nuku, mu cire wannan, a fito parentally ɓaro-ɓaro. Ku duba lokacin da Bola Ahmad Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, ya shiga ya je jihar Katsina, jihar Zamfara. Ku duba lokacin da ya je jihar Zamfara. Ku duba dai masifar da 'yan jihar Zamfara suke ciki. Ku duba halin da suke ciki. Amma tsabagen rashin zuciya da rashin sanin ciwon kai da dabbanci da tumasaci, haka aka baiwa mutane naira 500 500, aka bai talaka 500 500, aka ba su riga. Wai suka zo suka sa rigar a bakin titi, suka riƙe fasta Tinubu, wai suna ɗagawa. Tinubu ya zo ya wuce, yana ganin sama da su 100 ya gansu. Bidiyon, bari wannan ƙarshen wannan abu da zan samu ku bidiyon, zan samu ku bidiyon. Yanzu dan Allah, da shugaban ƙasa ya ga wannan abu, ta yaya zai san da cewa jihar Zamfara tana cikin masifa? Ta yaya zai sani? Ta yaya zai sani suna cikin masifa? Eh, ba zai taɓa sani ba, ba zai taɓa sanin suna cikin masifa ba. Amma me, da a ce muna da zuciya, a lokacin da aka ce mana ga riga, mu ce ba za mu karɓa ba, ga fastan mu ɗaga, mu ce ba za mu ɗaga ba. Idan shugaban ƙasar inda dama ma, a lokacin da zai shigo jihar Zamfara, mu yajin aiki, kowa ya shiga gidansa ya rufe, kar kowa ya fito ƙofar gida. Idan ya shigo, shi da kansa zai tambaya me yake faruwa. Duk kansa wallahi zai tambaya me yake faruwa. Za a ce mar kaza kaza, mutane ba sa yin ka, mutane suna masifa, suna shiga bala'i a cikin mulkin ka. Wallahi da kansa ya gyara, shi da kansa wallahi a ranar da tunanin hakan zai kwana. So bari da ya sa muku bidiyon, don wallahi idan kuka biya ta ni, wallahi kwana zan yi, na rantsi da Allah ina bayanin nan, kwana zan yi wallahi. Bari sa muku bidiyon da yan jihar Zamfara suke daga fasta suna wai kaza kaza sai Tinubu. Tsabagen rashin zuciya, tsabagen rashin kai, abin da ya kawai dai haba.
Sai baba, Allah ya ban mana baba.